Ce ƙaunar wajibi kun kowa bai toga ce wani ba. Cikin zukatan ƙauna take da tasiri da ba mai sassa sai mumini da annabi ba fadata ba. Aljanna gidan tsira su kaɗai ne ba ta idan ba su a cikin kyautar gyara. Su kaɗai ne rahmatul alamin ka bi su su kai ga alil baiti koran kiyama ko
Wajen hali sura bare tsafta ke na kama Fatima ranar mashaki na masirata. Ina wani ne da ke magana kan ya kushewa ta ki imamai da zanzabiya ba wai dan wani na ba.
Bintu Nabi Mustafa, Allah ka bar mu da Fadima, Allah ka mu da Fadima, Allah ka bar mu da Fadima, da dukkanin ahalin tafa, ya sayyida na Fadima. Bintu Nabi Mustafa, rigar da ba wata ya mace da ta santa domin gaibu ce, rigar ta kun baya kuni ce, in saka ta sai ya Mustafa, ya sayyida na Fadima, bintu Nabi Mustafa. To alhamdulillah.
Cikin gidan Fatima.
A madadin saduwar kaunukun Allah matsayar ginin arifai da kisar sharu'a masu ɗanki buɗan kashfin hakkin ganki bai da sharu bala kisa da kuma sauci cikin shaɗin kiya Fatima. Assalamu alaikum qurrata aini Rasulullahi ya Fatima. Kai billahi al'azim babu ya ko Fatima. Mun samu abin da Rabbi bai ba wa marar rabo, ƙaunar Zara da ita da hidimar ta da yin yabo. Dama ƙaunar ta ce take goge duka tabo, satifiket ɗin aljanna ƙaunar Fatima. Mu dai sai Fatima. Fatima ce rayuwa ga ruhin da ya tabbata. Ke ce wani ɗin dukan halitta zinariya, kin tsarkaka tun da ɗa ya kira ki da zuciya, da sanin ki da nasa sun rayu ne ruhi ɗaya, ruhin Annabi Muhammadu ita ce Fatima, mu sai Fatima. Ba wani lamari da za ya tabbata mun babu ki, tunda makaki ya saita ruhin Annabi jiki. Daga nan ne sai na gane an gama komai yake, babu rayuwa a ruhin da ba san Fatima.
Da rana ki ne, da faɗi da samu cikin ikon ki ne, da yabo da zagi a gefe ɗaya ne, da Allah da Annabi da umma ɗaya ne, hakan na zo, hakan na zo umma. Ya sayyada uwa ta na baki umma, ya sayyada mahaifina ke kama. Ni ke kadai na zaba dan wata dama, ki saka cikin ma da hanki da tsunduma, hakan na zo, hakan na zo umma. Da bazarki ne nake komai sai ya da batula na riga da na gode ga kiyan fadila. In ka ganni kira ni da sunan Jamila, dan ko rayuwa ta na gunta umma, hakan na zo, hakan na zo umma. Ni ne sarki ce muka sa hula da riga, dai sarki ce wasu ke kirana da oga, dai sarki ce suna yau suke ta huda, ba abin da za da yi sai kwai maki umma, hakan na zo, hakan na zo umma. Ya sai da ina roƙo da kisan nabina, ga mahaifiyata nan adade ta ƙauna, har mahaifina ko ai da ke yake kwana, har amini na ɗan shehi ya ki kushe. Oh, hakan na zo.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah.
Bai zo ba, mu zai sha nema ka tabbata ku kai sa gayya. Albarin Allah da duniya ga alkunya, kai daga ka gaishu da lahiya da tarbiyya. Sai Rasulallah, labbaika Rasulallah, in su da nake nema, ƙaunar da nake nema ta sai ta wuce burina, da san komai nawa ni ne ba ke kwana. In kai mun wannan kada ba rasul masoyina, bani ba kai, bani ba kai da sannu zan ta yi gaggawa. Komai cikakke sai wanda ya gano kansa, da gidan ma duba ci gaba ga mai sammai da ƙasa. Kai dai samu da wani gare, wane ne a ƙasa? Kai da zamo umma. Kai ne. Ba komai, Annabi ne dukkan komai. Kai na suko mai riƙe lafiyar Uzza, a gaje ni ka ƙara min izza. In yi yabona wurin mai tada ‘yan maza, shugaban nan ya tattara komai. Kai salati ya sarki hayyu, kun sirrin nan surun ayyuru, shugaban nan da shi ne ke tabu hararka surun mai komai. Shehun naina dole sai ya ku, a yabona san ban yale ku. Ku kuka san Annabi gatan ku, ga ni ku zo ku ƙara azan komai. Na sanyo shauna Tijjani, ko kwance da shan kuka Jilani, har gausan mu gausin zamani, Baba Atiku a ƙara azan komai. Dan wana ina ka baro sai akwai wani mai rai. Halarar farko ta biyu shi ke aiki, ta ukun ma ta huɗu shi ne komai. Zuciyoyi da na Shanka Allahn Allah ba ya karanta ka, alƙalami ya kasa rubuta ka, Jibrilu ya kasa fahimtar ka, Musa ma ya kasa fahimtar ka, Adamu ma ya kasa fahimtar ka, Yusuf ma ya kasa fahimtar ka.